بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2024. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da ke nan lamba 21 a layin Alhaji Umar Giwa da ke cikin unguwar Ɗan Bushiya a cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Mun haɗu domin ci gaba da tunasar da juna a cikin littafin Allah Ta'ala, wanda kuma wannan shine darasinmu na 20 kenan ko? Insha Allahu Ta'ala. Muna cikin suratul Baqara, mun karkara aya ta 195. Insha Allahu yau za mu tashi aya ta 196. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Na'am.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Na'am.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara min al hadi ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الحدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram. Allah ta'ala ce wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ma'ana kuma ku cika aikin haji da umara domin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ga mutane da su rinka yin aikin hajji kuma su rinka yin umara domin Allah. A wani hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tabi'ul hajji wal umara, ku rinka yawan bibiyan aikin haji bayan aikin haji. Idan ka yi ka samu dama ka sake komawa, idan ka yi umara ka sake samun dama, kar ka ce kujera ta yi tsada, roƙi ubangijin kujeran ya baka abin tafiya, amma ka koma ka je ka yi. Sabili da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu sakamako wanda mai aikin hajji da mai yin umara yake samu, wanda babu wani mutum a doron ƙasa ko da ba musulmi ba ne sai ya yi sha'awan a ce yana zuwa aikin hajji kuma yana umara, saboda wannan sakamakon da Allah ya faɗa. Domin cewa Allah ta'ala yi fa innahuma yanfiyanil faqra wa dhunub, aikin hajji da aikin umara suna kore ma mutum wato talauci da zunubai. Wanne ne mutum baya so a yi masa a cikin waɗannan? Babu wanda baya so, sawa'un mutum musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Ko mutum ba musulmi ba ne, ai yana neman cewa yana da wanda zai cece shi kuma baya so ya shiga wuta. Sannan kuma mutum ko ba musulmi ba ne baya son talauci a gidan duniya. Talauci dan uwan kafirci ne. Shi yasa aka ce in ya kama mutum ya haƙuri sai a bashi lada mai yawa, amma ba dan rai yana so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah madaukakin sarki daga kafirci da talauci duka a lokaci guda, domin yakan ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. A cikin hadisi guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kafirci da talauci duka a wuri ɗaya. Sai wannan ke nuna cewa idan talauci ya yawa zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Ina fata kuna fahimta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake neman tsari daga su duka guda biyu din. Sannan kuma aikin hajji, shi yasa Bahaushe ko da ya sashi faɗinsa bai ce hajji ba, sai ce aiki, sannan ya ce hajji. Aiki ne sosai ƙwarai da gaske. Duk iyasa shi yasa ni dai ni duk wanda nake mai fatan zai je aikin hajji, ina roƙon Allah ta'ala ya sa ya je aikin hajji da ƙarfi da lafiya a jikinsa. Allah ya sa ya tafi yana da lafiya, yana da ƙarfi, yana da karsashi, yana da guzuri mai ƙarfi. Sabili da aikin kam da gaske aiki ne, duk wanda ya je zai gani, duk wanda ya je zai gani. Shi yasa wasu suke cewa idan ba musulmi ba, ba wanda zai iya aikin hajji saboda wahalansa. Za ka ga na farko za a sa ka tuɓe tsirara, daga kai sai kyalle a jikinka. Yanda za ka tafi kabari haka za a mai da kai tun a duniya, a nuna maka cewa ga ƙarshenka. Yanda kake ji sai ka taka shugaban ƙasa baka san shugaban ƙasa ba ne, ba ka gane kowa, kowa kai ɗaya, iri ɗaya, komai abu ɗaya. Kamar yadda Allah ke siffanta kiyama, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kowa ya zo mu Allah ɗaya bayan ɗaya. To yana daga cikin kyawun musulunci aikin hajji, yana daidaita mutane, kamar yadda muka faɗi falalan azumi. Shi ma azumi yanzu kaga idan gwamna yana azumi zai iya wa zuwa yanzu kila ya ji cikinsa yana buƙatar abinci, gashi kuma duk abincin duniya yana buƙata zai iya samu, yana da wannan arzikin, amma kuma me ba zai ci ba saboda yana tsoron Allah kuma yana neman lada a wurin Allah. Kamar yadda talaka shi ma haka zai je. To shi ma aikin hajji haka abin yake, in ka je za ka gani. Shi yasa ko hajjin ma ko ba hajji ba, duk kusan sallah da za ka yi a haramin Makka ko Madina sai ka ji ana as-salatu alal amwati yarhamukumullah. Wasu ma sun koma zuwa ga Allah saboda wani ya je da jinya, wani ya je da gajiya, wani ya je da kaza. Duk wai sansanin alkiyama ne ake so ka gane yadda take tun a gidan duniya. Saboda idan mutum ba mai taimako ba ne ya fara taimako, idan mutum ba mai tausayi ba ne ya fara jin tausayi, idan mutum mai girman kai ne to sai ga gashi nan in aka je Muzdalifa a doron ƙasa za a ijiye ka. Har yau a Muzdalifa ba wani VIP, ba wani ɗakin da za a ce wannan na shugaban ƙasa ne, wannan na gwamna ne. Wallahi mota ce yanda ƙasar raga inda ake aje tumaki haka za a juye ku, ƙasa ce. Wanda ya samu kwalin da zai iya sawa ya tada kai Kada kanshi ya shafi ƙasan Sahara, to wannan mai gata ne a Muzdalifa. Lema wannan ka riko ta daga Makka ka zo da ita nan, sai ka ji kaman ka yadda ita ka gudu. Ba kowa ke iya riƙe lema ya iso wurin nan da ita ba. Haka za a yi ta juye ku kaman tumaki. Kana tashi kuma Allah ce kun tashi, to ku tafi jamra, ku taka ku tafi ina gani. Kamar yadda za ka gani inda Allah ta'ala ya faɗi cewa yadda Allah zai tada mutane, kowa ya taso yana tafiya bai ma san inda za shi ba. Kusa haka za ka ga za a je jamra. To Allah ta'ala ce duk wannan wahalan da ke cikin aikin hajji, kada ka je kai aikin hajji saboda noman duniya kaɗai. Ba a yin aikin hajji saboda neman duniya. In za ka yi aikin hajji, ka yi domin Allah. Idan za ka yi umara, ka yi umara domin Allah. Duk da cewa ga hadisi mun karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa aikin hajji da umara idan mutum yana yawan yin su suna kore masa zunubai. To amma wannan baya nuna cewa ka je kai aikin hajji kawai saboda neman duniya. Duk da aya a gaba za ta nuna mana ba laifi ba ne, amma duk mutumin da yake musulmi ne, ana so aikinsa tashin farko ya zamto neman yardan Allah yake nufi da aikinsa. Shine Allah ya ce ku cika aikin hajji da umara domin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan an tsare ku, sai ku gabatar da abin da ya sawwaka na hadaya, kuma kada ku aske kawunan ku har sai hadaya ta kai wurin yanka ta. Allah ta'ala ya ce to wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ko akwai wata cuta a kansa, idan ya aski, ma'ana in ya aski zamto akwai cuta, to sai ya yi fidiya, wato ta hanyar yin azumi ko sadaka ko yanka. Idan kuwa kun amintu, to duk wanda ya yi tamattu'i da yin umara tare da hajji, to sai ya yanka abin da ya sawwaka na hadayansa. Amma wanda bai samu ba, sai ya yi azumin kwana 3 a lokacin aikin hajji da kuma na kwana 7 idan kun dawo gida. Allah ta'ala ya ce waɗancan kwana 10 kenan, ma'ana tilka asharatun kamila. In ka haɗa ukun da za ka yi a can da kuma 7 da za ka yi bayan ka dawo gida, sai ya zamto sun zama kwana 10 cikakku. Wannan hukunci, ma'ana wannan hukuncin yana ga wanda iyalansa ba sa cikin haramin Makka ne. Kuma ku kiyaye dokokin Allah, ku sani cewa Allah lallai Allah mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hukunce-hukunce ne da Allah ta'ala ya sanya su don ya bambance mai da'a da mara da'a. Kun sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa a yi, yana cewa a bari, ba don komai ba sai don idan an je ran alkiyama ta bayyana ma kowa cewa Allah yana da adalci. Ta ina za a ƙara fahimta adalcin? Shine an cewa ne ya aikata ya ƙi aikatawa, to don an masa sakamako na hukuba, kaga ba a zalunce shi ba. Wane kuma da aka ce ya yi, shi kuma ya yi, don haka don an mai sakamako da aljanna, wannan ya yi daidai da aikinsa shi ma. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, duk wanda ya kyautata za a kyautata mishi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda ya munana shi ma an munana mai, ba a zalunce shi ba. To waɗannan ba aikin hajji kaɗai ba, a dukkan ibadu Allah subhanahu wa ta'ala yana gwada mutane da irin wannan gwadawa ɗin, domin a gane mai biyayya da mai saɓo, a gane mai haƙuri da mara haƙuri, a gane mai gaskiya da mara gaskiya. Mu ɗauki misalin sallah, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so zai iya cewa idan mun tashi da safe mu yi sallah raka'a 17. In ka haɗa raka'o'inka na sallolin farilla guda 5, zai baka raka'a 17 ne tsakanin dare da yini. To da Allah ya ga dama sai ce in ka tashi ƙarfe 8 kawai ka yi raka'a 17, ka je ka ci gaba da neman duniyanka da jin daɗin rayuwarka, wanda gaba ɗaya ba za su wuce maka minti 30 ban sun yawa awa 1 ga wanda ya kyautata. In ya tsanani awa 1, a cikin awa 24 zai iya cewa kawai ka zaɓi wata awa 1 ka yi min salloli duka, ka je ka ci gaba da abin da kake yi. Daga cikin hikimar da ya sa Allah ta'ala bai wannan ba shine a bambance wanda yake mai biyayya ga Allah da wanda baya biyayya ga Allah. Idan ka zo kana bacci, ka gaji, ga ba wutar lantarki, ga zafi, sanda ƙarfe 4:30 ta yi gari ya sanyi, za ka miƙe kai sakandamin bacci, sai a ce da kai as-salatu khairun minan naumi, tashi kai sallah. Wannan sallan tafi baccin alkhairi. Allah ya san bacci na da daɗi, ko ba haka ba? Allah ya san bacci na da daɗi, dan ya ce waja'alna nawmakum subata, mun sanya bacci ya zama hutu a gare ku. Hutu ko ba daidai yake da wahala ba. Duk wanda ke huta ba daidai yake da wanda yake wahala ba. Amma sai Allah yake so ya tuna maka Akwai wani hutun da ya fi kwanciyan gadonka, shine ni'imar kabari idan ka dace da imani. Don duk wanda ya samu dacewa a cikin kabari, wallahi da za a ce ya dawo duniya ba zai dawo ba, saboda raudatin ce min riyadil janna, haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Kuma Allah ya ce za a ce mala'iku fafrishu lahu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga gidan aljanna, ku buɗo mai wani air condition daga aljanna ya rinka zuwa cikin kabarinsa. Duk wanda yake mumini ne a yanzu haka da muke magana, halin da kabarinsa yake ciki kenan. To da haka kaga ashe ba azaba a ciki. Me nake so in kai mu gare shi shine da'a da Allah ke cewa ayi ko a bari. Idan ka zo kana kasuwa, galibi 'yan kasuwa in kaga kasuwar da ake ci na sati-sati, za ka ga lokacin azahar ta fi cika, ta fi cika. Daga bayan azahar kasuwa ƙasa take fara yi. Shi yasa cin riban kasuwa galibi sun ce wuraren 9 zuwa 11 nan in te wuta azahar. Daga sanda aka yi azahar galibi ta dake ka ko ka dake ta. Ko dai mutum ya gama saidawa yana jiran mota ta gama ya hau a koma, shi ya saida ya kakkaɓe, ko kuma kaya na ƙasa yana taniya zai rabu da shi karya kuɗin mota biyu, ko da karyar da farashi ne karyar shi dai a raba shi da kaya. To kana cikin wannan fagamniyan kasuwan sai ladan ya ƙara cewa hayya alal sala, hayya alal fala. Ka bar kasuwa ka zo kai sallah, ka bar kasuwa ka zo ga babban rabo. Allah ya gani wane ne zai zaɓi damman nerori ya ƙyala aljanna, ko waye zai fifita aljanna ya ƙyala duniya. Ko shakka babu wanda ya je sallah akan lokacinta zai samu abin da yake so a wurin Allah. Wanda kuma ya tozarta sallah zai samu fushin Allah. Don Allah ya zargi masu tozarta sallah, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati. Sai Allah ya ce mene a gaba? Fa sawfa yalqawna ghayya. Sai dan mutum ya tuba. To shi ma aikin hajji haka Allah ta'ala ya faɗa, ya ce a yi su domin Allah. Babu mai cin riba a rayuwa sai wanda ya aikinsa domin Allah. Wanda ya domin Allah shi kam ya tsira. Shi yasa wannan ayoyi da za mu karanta, Allah ta'ala yi bayanin hukunce-hukuncen hajji da umara a cikinsu, kuma ya umarci waɗanda suka shiga haramin aikin hajji ko umara da su cika aikinsu da rukunansa da wajibansa gaba ɗaya, kuma su yi shi domin Allah ba don wani ba. Na taɓa haɗuwa da wani mutum yake tambaya na, ashe abokin kawuna ne, ni ban sani ba tun muna yara. Sai ya ce kawunka na nan wane? Na ce eh yana nan. Ya ce da lafiyan shi? Na ce ƙwarai da lafiyan shi. Buɗan bakin sai ce amma ina fata baya gigin zuwa aikin hajji ko? Sai na ji gabana ya faɗi, ni lokacin ban ma taɓa zuwa hajji ba. Sai na ce ban gane ba. Ya ce baka gane ba? Na ce mai yana zuwa. Ya ce ka bai da hankali. Haka ya faɗa. Ya ce bai da hankali aikin haji. To wani abokinmu muna tare da shi sai kasa haƙuri, sai ce da shi subhanallah. Yana ji ya ce subhanallah, sai ce ka taɓa zuwa, ka taɓa zuwa? Sai ce ban taɓa ba. Ce ka bari ka je ka ga uban wahalan da ake ci. Awa ɗan uwa, ai duk abin da zai kankare maka zunubi dama ba sauƙi gare shi ba, ko gane ba? Duk abin da zai sa ka samu matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, za ka tarar da cewa ba shi da sauƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Tsaya ku ji, ku ba da hankalin ku wuri ɗaya. Hajar Allah, commodity na kayan Allah tana da tsada. Ya ce ku ƙara natsuwa da kyau ku ji. Ƙarshen tsadan kayan Allah ita ce aljanna. Saboda in aka baka aljanna manta wahala kake. Inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi bashari. A gidan aljanna akwai dangin ni'iman da ido bai taba gani ba, kunni bai taba jin labarin shi ba, sannan zuciyar mutum bai taba tunanin akwai irin wannan ni'imar ba. To dan Allah kai da za a baka irin wannan gidan aljanna fa, gidan abin da za a taka fa gwal ne a cikinta, ƙasanta yashinta na zinariya ne. To idan Allah ya kuma ni'imar cikinta yake. Wannan ne shine ƙarshen arziki a ban ƙasa ko? Tun daga jiya har yau gwal arziki ne, zinariya da azurfa arziki ne. To ina ga kuma a ce ita cikin gidan ya take? Sai Allah ya ce ba za ka iya sani ba. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Shi yasa duk wanda ya shiga aljanna sai an yi upgrading din kwakwalwansa sannan zai iya zama aljanna. In ba haka ba haukacewa za ka yi, haukacewa mutum zai yi. Da mutum zai shiga aljanna da irin wannan tunanin nawa da naku, sambatu kawai za ka fara yi.
Ka rasa inda za ka sa kanka saboda ni'ima. Shi yasa sai Allah ya ce za a ɗaga ka. Wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Sai an sanar da kai komai, ka gane yadda yake. In baka ba kauye zaka zama ligis a gidan aljanna. Ina fata mun gane. Wani ya zo wucewa, ƙofa ya ga ta buɗe, ya wuce, sai ce a ko sai ƙara jawowa da ba, sai da takama yana buɗewa, irin da ya zo ɗin sai ce mata buɗe, sai ta buɗe, sai ya wuce. Ya ce shi da ya mori kuɗin shi. To yanzu fi sabilillahi, na hau jirgi za mu tafi Saudiya tare da wasu maniyyata. Lokacin na tafi a ƙarƙashin official na Kaduna State. An ƙara miliyan 1 da wani abu a lokacin. Wani ya kalle ne ya ce, haini na mori kuɗi na, ko daga nan aka koma na more. Tunda Modibo, ka yi haƙuri. Ai ne ta ƙoƙarin in saka ya sai da abin ya fito. Kun gane? Eh, ya more kam da gaske. Kuma fa haka ne ta jigila da shi ne, ta wahala da shi. Muna hawa jirgi sai aka ba da apple za a ci. Sai ce mun, hai wannan ya za a yi da shi? Za a shi ne ko za a ɓare? Wai za a ɓare apple ne saboda an bashi da wuka, ko haka za a ci? Na ce haka za a ci. Ce hai ban yarda da kai ba, wai ni bai yarda da fatawata ba. Sai kalli arniyar da ke jirgin, ya ga dai ba zai iya mata magana ba, sai ya ɗaga wukan ya mata haka, wai ɓarewa ko yankawa? Sai ta ce ba ko ɗaya, ci. Sai ce ai hashe da gaske ne ka faɗa. Sai yanzu ya yadda ita ta faɗa mishi. Na ce mishi to ba damuwa Modibo, mu je dai, Allah ya mana albarka. To wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake nuna mana a cikin ayoyi din. Sannan Allah ya koyar da mu cewa mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki, ya zamto cewa idan wani abu ko wasu suka hana wanda ke nufin aikin hajji ya isa zuwa ga ɗakin Allah, kamar tsoro na makiya za su iya kashe mutum a hanya, ko rashin lafiya ya tsaida mutum bai ƙarisa ba, ko wani dalili na daban, to sai mutum ya yanka abin da Allah ya hore mishi na raƙuma ko shanu ko tumaki, ma'ana waɗannan dabbobi da ake layya ko hadaya da su. Kuma Allah ta'ala ya umarce su da kada su cire haraminsu idan wani abu ya tsare su, har sai idan hadayarsu ta isa zuwa ga wurin da aka tsare su ɗin, ma'ana an kawo musu hadaya inda suke. Idan kuma ba wanda aka tsare, idan ba wanda aka tsare ba ne, ma'ana wanda zai iya isa ɗakin Ka'aba ne, to zai isa da hadayansa har zuwa haramin Makka, zai tafi da ita har zuwa haramin asalin wato Makka. Idan haji ne, zai yanka shi a ranar sallah, wato ranar 10 ga watan Zulhijja. A wannan ranar mutum zai yanka. Wanda ya haɗu da rashin lafiya kuwa, ma'ana askin da Allah ya ce a yi, wanda ya haɗu da rashin lafiya wanda yake da alaƙa da gashin kai, kamar misali mu ce kwarkwata kenan ta damu mutum a kansa, ya zamto yana da buƙatan ya aski, zai iya yiwa ko ƙuraje ko wani abu da zai iya sa likita ya ce idan akwai gashi a kan mutum to ba zai zauna lafiya ba, sai ya aske. Ina fata mun fahimta. To a irin wannan babu laifi a kansa. Allah subhanahu ta'ala ya ce mutum yana iya askewa, to amma bayan ya aske din kuma zai yi azumin kwana 3 ko ya ciyar da miskini guda 6. Kowane miskini daga ciki za a ba shi rabin mudu na abinci, ko kuma mutum ya yanka dabba. A wannan babin kaga za ka fahimci cewa Allah ta'ala yana yi ma mutane uzuri idan sun shiga tsanani da damuwa. Kar ka rinka zargin mutane don kaga sun yi wani abin da kai a tunaninka ya saba, alhalin baka riga ka ji dalilinsu da uzurinsu ba. Zai iya yiwuwa abin da kake kallon wane yana saba ma Allah, kila a wurin Allah kuma yana da uzuri. Irin wannan yana faruwa a zamantakewanmu. A wannan ayan tana koyar da uzuri ga mutane a lokacin da ka gansu a yanayin da kai baka san halin da suke ciki ba, kuma baka yi tambaya ba, to kar kai musu hukunci. Wannan ya faɗo min ne da wani abu da ya taɓa faruwa. Akwai wani bawan Allah da muke yawan ayyukan da'awa tare da shi. To baya barin gemu, yana yawan cire gemunsa kuma yana aske kansa. Sai mutane da an yi bakon malami sai su rubuto tambaya, menene hukuncin malamin da baya barin gemu? Da Allah ka ji, fi sabilillah, kai yanzu duk ka gama abin da ke gaban ka, ka fara kallon wasu kenan. Menene hukuncin malamin da yana da awa kuma yana aske gemu? Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zo, muna tare da shi, aka rubuto wannan tambaya. Malam Bin Usman ya zo, aka rubuto, na danne ta. Malam Fantami ya zo, aka rubuto, na tunkuɗe ta. Kai ƙarshe dai mai rubuta takardan, duk inda muka je karatu sai ya bi mu ya rubuta wannan takardan. Sai ka ce shi Allah ya turo shi a matsayin mala'ika. Sai da ya zo a fili wata rana ya ce mun, malam, ni ne nake ta rubuto tambaya baka karantawa.
Na gane wace ce. Na ce wace kenan? Sai ya ce addu'an maganan aske gemu mana, ai ka san abokinku ne, sai baka karantawa don ka kare shi. Haka ya ce mu. Mutane ba su da uzuri. Sai na ce mishi to zo. Yana zuwa na ce mishi in kai wasa za ka shiga wuta sanadiyan wannan bawan Allah. Yana da wani irin rashin lafiya ne malam, duk yanda gashi ya tsira ya kai ɗan tsayin kaɗan a jikinsa, to wasu fatan sai koma kamar tautar wasu ƙuraje a kan shi da ko'ina haka suke fito mishi. Wallahi bai iya zama, bacci bai iya wan akwai gashi a fuskar shi ko a kan shi, baya iya bacci, ba ma ya jiran mai aski, dole da kanshi yake ma kanshi aski. Hatta 'ya'yan shi mata sun gaji wannan rashin lafiyan, ba su iya barin gashi a kansu. Shine na ɗauko 'yarsa mace, na ce masa wannan yarinya ita kuma kana ga za ta aske kanta dan tana so in ce, na ce to ka ji tsoro ka zama cikin sahun munafukai. Sannan kuma Allah ya turo ka kai ma mutane hisabi ne, lasta alaihim bi musaitir. Da ka gane shi ne, me yasa baka ware kai mai nasiha ban Allah kake nufi? Duk wanda zai zo ana tafsiri ya rubuta tambaya kuma ya san wanda abin ya shafa dan a yi habaici ko a bata ma wani, wannan shirman banza kake. Kuma an jarabe mu da wannan laluran da wannan rashin lafiya. Shi yasa ni kuka ga ko yawan tambayoyi ban karanta, saboda ina bin wasu malaman, ina jin karatuttukan su, kuma na san halin mu mu ɗalibai. Wani zai je cinno wata fitinan a wani wuri sai zai kawo maka, sai zai baka kai ta dira a kai, kuma shi din zai ɗauki maganar da kai ya tura ma wancan, shi ya koma gefe. Kaga ya ɓata goma bai gyara ɗaya ba. Duk mai wannan ɗabi'an baya ƙaunar al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da rahama ko kaɗan, ko kaɗan. Saboda wannan al'umman ta annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, idan bai haɗa mishi kan al'umma ba, ba zai tarwatsa su ba, ba zai tarwatsa su ba. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ko saɓani suka samu suna kiyaye ladubban saɓani. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an, lokacin Sayyidina Uthman ko shi ko Abdullah ibn Mas'ud, lokacin da aka taso aka zo Muzdalifa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana hada sallah ne a wurin, kuma yana yin kasurin isha'i ne. Sayyidina Uthman bin Affan lokacin da Sayyidina Umar ya yi mulki ya kama ƙasashe da yawa, an musulunta da yawa, wasu ba su ma taɓa zuwa Makka ba ko Madina ba sai bayan da suka musulunta lokacin Sayyidina Umar. Kuma da ya rasu sai bar ma Sayyidina Usman gadan waɗannan mutanen masu tarin yawa. Akwai waɗanda ma ba su san addini ba, yanzu ake koyar da su addinin, amma sun musulunta. Da ya zo Muzdalifa, annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi a isha'i, ya kasur ya sallame. Sai Sayyidina Usman ya tashi sai ya cika sallah, sai ya cika sallah. Sahabbai suka miƙe suka ce, a annabi sallallahu alaihi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Raka'a biyu yayi anan, ya Usman kai huɗu. Sai ce gaskiya ne, annabi sallallahu alaihi wasallam biyu yayi, kuma ni ma na san biyun yayi, amma na duba maslaha ne ta shugabanci. Ya ce wasu sun musulunta sun zo da yawa, gaba ɗaya duk duniya ba wanda suka yadda da shi kamana, ni ne amirul muminin. Idan na ce musu gabas, in duk duniya za su ce kar abu gabas, ba za su yadda ba, saboda sun san ni ne khalifan annabin Allah. Don haka sai na cika, saboda wasu daga nan fa an gama aikin hajji gida za su tafi, za su je su ci gaba da yin sallan isha'i raka'a biyu, kuma ba wani malamin da ya sai fatawa a garinsu ya ce raka'a huɗu ne su yarda. Ya ce shi yasa na cika huɗu saboda maslahan su san sallan isha'i raka'a huɗu ne. Duk shugaba abin da zai duba kenan inda yana son al'ummarsa da abin nan. Shine sai wani sahabi ya ce da shi, ai annabi sallallahu alaihi ya san mutane za su zo da yawa bayan shi, amma yayi kasurun, dan me za ka yi? Ai ya fi ka sanin za a zo a haka. Kaji shi ma yana da hujja. Shi yasa su sabanin su ba saɓani ne irin namu na cin mutunci ba, saɓani ne na neman gaskiya da aiki da ita. To me nake so ku gane, suna cikin wannan sa'in saɗin sai lokacin sallan isha'i ta yi, sai yan inamu inamu ku zo mu je, sarakan ziga masu lalata ruwa ba don su sha ba, irin mabiyan dan kana koyarwa in baka yi a hankali ba sai sun rusa ka, sun halaka maka da'awa. Yan kabbara babu dalili, ko ba haka wani wala Ismail? Haka ne. In za ka zo kai ta zagin mutane an dinga kabbara kenan. In kana so a yi ta liking, ana comment, ana sharing, kai ta cin mutuncin mutane a social media. Wannan kuma ba komai ba ne face kaskanci, kaskanci ne. Wanda kake zagin yanzu ran da ya tuba kuma kai kana ta zagin shi ya kenan. Amma wa'azi kai mishi fa ka ci nasara, ko bai tuba ba kai ka ci nasara. Sannan kuma ka maida mimbarin annabi sallallahu alaihi ya zama wurin zagin mutane da cin mutunci da labari da tatsuniyar duniya. Ta ina aka mutunta darajar annabi sallallahu alaihi wasallam?
Duk wanda zai zaura a kujerar da zai ce ma mutane haza halalun wa haza haramun, yana cikin hatsari fa. Rayuwarka tana cikin hatsari ƙwarai da gaske, saboda mutane sun baka amanan zuciyarsu, sun baka amanan hankulansu, sun baka yarda a lokacin da ba su yarda da wasu ba. Duk sanda ka yi wasa da tunaninsu ko da hankalinsu ko da ibadansu, ka ɗora a kan san ranka don kai manufarka ta duniya ko don kai shuhura ko don kai suna, wallahi Allah ba zai barka ba. Allah ba zai barka ba. Wannan kujeran tana da tsini, tana da kaifi, tana da amfani, tana da hatsari. Idan ka hauta an taimake ka saboda an saka cikin magada annabawa. Amma ka sani, ka ji tsoron Allah. Ba iyawanka ba ne, ba wayanka ba ne, ba ƙarfinka ba ne. Don haka ka gaya ma kowa abin da Allah yake so ya yarda da shi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kai dai ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da Allah ya ce a faɗi. Shiriya ba a hannunka take ba. Wanda Allah ya so shi da shiriya zai kama, wanda Allah bai nufin shi da shiriya ba, dama ba wajibi ba ne akan ka, kai dai ka sauke haƙƙin Allah. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka shiryayyu. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa a nan. Kenan Allah na nuna mana cewa idan matsala ta auku ta rashin samun shiga garin Makka, maniyyata suka samu isa ɗakin, su samu isa ɗakin Allah, to duk wani maniyyaci da ya ɗauko umara kaɗai ya gama ta da yana da niyyar kuma zai shiga hajji, to wajibi ne zai yi hadaya da abin da Allah ya hore masa cikin raƙuma ko shanu ko ƙananan dabbobi kamar yadda muka faɗa. Haka nan hukuncin yake ga mutumin da ya yi hajjin abin da ake ce ma ƙirani kenan, sannan wato ya haɗa umara da hajji a niyya ɗaya. Idan kuma wani ba shi da ikon yin haka na hadaya, to sai ya yi azumin kwana 3 a lokacin aikin haji, sannan bayan ya gama aikin haji ya dawo garinsu, sai ya azumi na kwana 7, wanda shine Allah ya haɗa ya ce tilka asharatun kamila. To wannan hukunci da aka ambata a nan ya shafi wanda ba mazaunin garin Makka ba ne. Da wanda ke garin Makka ba zai yi waɗannan azumi 7 guda 10 ɗin ba, domin su ba su da hukuncin hajji na tamattu'i. Sannan sai Allah kuma ya yi umarni da yin takawa ta hanyar aikata abin da aka wajabta masa, wato shi mai aikin hajji kenan, da barin abin da aka haramta mishi, kuma ya tunatar da bayinsa. Allah ta'ala ya tunatar da bayinsa cewa su sani shi mai tsananin ukuba ne ga dukkan wanda ya saba masa kuma ya aikata abin da Allah ta'ala ya hana. Idan mutum ya saba ma Allah, baya gagaran Allah ya hukunta mutum, kamar yadda 'ya'yan annabawa, ɗan annabi guda ya saba kuma Allah ya saba mishi, shine ɗan annabi Nuhu alaihi salam. Kamar yadda matan annabawa suka saba kuma Allah ya saba musu, matan annabi Lut da annabi Nuh. Allah ya ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Amma me matsalan? Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. A ƙarshe Allah ta'ala ce qila dukhulan nar ma'ad dakhilin. Ga su matan annabawa, amma ƙarshe za a ce ku shiga wuta ku dawwama tare da masu dawwama a gidan wuta, saboda ba ku bi Allah da abin da yake so ba. Ya Allah, ka samu cikin masu jin tsoronka, masu aikata abin da kake so. Sai aya ta 177, mai Allah ya ce? 97, afwan.
الحج أشهر معلومات.
Na'am.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Allah ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun, ma'ana lokacin hajji wasu watanni ne sanannu wanda idan aka yi a wajensu aikin hajji bai yi ba. Kamar yadda muka wuto a baya, shi ma watan Ramadana aka ce wata ɗaya ne, shahar Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Ma'ana ba a yin azumi ya wuce kwana 30, ba a yin azumi ƙasa da kwana 28. To haka shi ma aikin hajji, saboda wahalansa da guzurin da ake buƙata a ciki da ɗawainiyarsa da nisa inda mutane suke zuwa, ya tuna min kulli fajjin amik, mutane na zuwa daga kowane kwararo kwararo, daga kwazazzago za su zo zuwa aikin hajji zuwa ga Ka'aba. Allah ta'ala ya sanya wannan, mutane suna shan wahala. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wata irin hikima tasa ga wanda yake zuwa aikin hajji ɗin. Bayan duk wahalan kuma za ka je, ba kana gamawa za ka ji zuciyarka tana so ka koma. Duk lokacin da ka je Saudiya, ka je duk irin ibadar da za ka yi, yau kana gama umara, Aka gama aikin hajji, ana kwana uku huɗu, za ka ji duk duniya idan a Sambisa kake kwana ka kosa ka dawo Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani za ka ji kamar ya taso ya taho da kafa. Shi yasa wani dattijo mutumin Katsina ne, Allah ya fe mishi, tsoho ne, shekaru sun masa yawa. Aka je Arafa, aka yi Muzdalifa, ya gaji tubis, ya taka, ya taka, ya taka, ya ga abin dai ba na ƙare dangi ba ne. Yana isowa Makka sai ga wani mai taksi zai wuce, sai ya sa mishi hannu. Yana tsayawa sai ce mai raɗa, wai raɗa ta jihar Katsina. Ya ce mishi karɓi duk kuɗi na ka kai ni raɗa. Eh, ya ji wahala ba Allah. Wallahi dattijo ne. Balarabe ya ce raɗa, ya ce raɗa, ya ce raɗa yalla haya. Bai gane mai raɗa bai ce ni dai raɗa kawai, in za ka kai ni raɗa shi kenan. Wa karɓi duk abin da ya mallaka a kai shi raɗa. Yanzu ba shinkafa kaza ke gaban shi ba, ba sabil yake amsa ba, ko me za a yi mashi ne kawai ya dawo gida, ya zo ya ga dabbobin shi ya zauna lafiya. To kaga haka Allah ya yi. Inda Allah ta'ala ya sa mana a ranmu mun ji ba za mu iya rayuwa ba dukan mu sai a Saudiya, da sai mu ji kamar Allah bai mana ni'ima ba. Amma duk yanda kake da kaje kai kwana sha kaza ɗin nan ka gama ibadan kai ligis, sai ka ji kuma yanzu kana so ka ga 'ya'yanka, ko da hayaniya za su yi ka ɗan kore su. Sai ka ji kana bugo wayan da da baka buga waya, a ƙyale ni ina ibada. Iyali ta bugo ka ce ke baki san muna haram ba. Sai kuma bayan kwana biyu ka ga da kanka kake sa kati kana waya labarin makarantar yara, nefa kuwa sun kawo bil. A'a, kai da ba ɗauke wuta a can kai zaman ka mana. To haka Allah ya sanya abin. Annabi Ibrahim ne mana wannan addu'an duk ta kama mu. Waja'al af'idatan nasi tahwi ilaihim, ko ka sa zukatan mutane su ta mene, su ta dawowa zuwa gare shi. Yau ɗin nan ka je kana dawafi, aka ce ku je ku yi dawafin ban kwana, za ku dawo daga aikin hajji, za ka yi ta murna, za ka yi ta murna. Wallahi kana juya ma Ka'aba baya, kana tabbatar da ka iso Najeriya, musamman ka ji sauro da malaria, ka ga an yi awa 18 ba wuta malam, kai zufa kai fifita ka gama, ka kai niƙa a ce maka akuya ta cinye rabin masaranka. Sai ka ji wani kuma in wani na jin tsokanan ka faɗa sai ya zo wuce rinka labbaik Allah. Ka ja ka wanda man fasan iskanci. Ya tada ma da komada, ya tada ma da tsohon jiko. To ina roƙon Allah ya sa inda muka haɗu ana Allah ya sa wata rana duk a haramin maka za mu yi wannan hira. To haka Allah ya sanya abun ya ku ƴan uwa. Guzurin da hajji ke buƙata shi yasa aka sa masa watanni fiye da wata ɗaya. Saboda yanzu ka ji ana cewa da tana miliyan 1.200 da 500. Aka ce an yi ƙari a aje miliyan 1 ta zama miliyan 2.500 lokacin corona, ana ta ihu, ashe wasan yara ne, ba a fara wasan ba. Sai gashi an zo an ce 4 da 5. Wani ya ce dama suriki na ya biya min bayan da na iya, ku bani kawai in sai taki in koma gona, ba zan iya cikawa ba. To ina ya gansu? Shi ma wanda ya 4 da 5 ɗin yanzu an ce ta koma 6 da kaza, wanda fa ya biya a baya kenan mai ɗan sassauƙin uquba, wanda bai biya ba 8 ne da sha kaza. Wani aboki na idansa na kwalla ya ce kaga kuɗin, kaga kuɗin, duba. Ina kallo na ce mai na rantse da Allah, in Allah ya gayyace mu ko a kafa ne zaka ga mun je. In sun ga dama su maida ta miliyan 100. Shi wannan aikin hajjin sai dai Allah bai kira ka ba. Wallahi sai dai in Allah bai kira ka ba. Invitation da Malam Guruntum Allah ya kara masa lafiya, a haramin Makka muke wannan hiran da shi. Ya ce ai shi mitin ne so ɗaya Allah yake yi da mutane a shekara, in ji Malam Guruntum. Duk wanda Allah ya ce ka zo dole ka ce present. Za ka je. Ko daga Zaria dai wani Gombe. Ko daga ɗan bushiya sai mu hau tudun bushiya sai mu sama Malam Ismail. Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo. Ai harami ba wurin wasa ba ne, ba wurin wasa ba ne. Shi yasa an ka je wurin nan ko nufin wani da sharri a ranka kakkai. Saboda wallahi duk wanda kai ma addu'a a wurin nan sunanta karɓaɓɓiya. Sai dai ko inda dukiyan haram ka je wurin. Shi ne kawai sharaɗin. Abin da zai hana karɓi addu'an ka harami da dukiyan haram ka tafi. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ba ni ba. Mutumin da yake ash'asa akbara, wanda hadisin arba'unan nawiya duk mun san shi, wanda ke zagaye Ka'aba gashi ya kura ya gaji yana ya Ubangiji ya Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta ina Allah zai karɓi addu'an shi? Matsalan mat'amuhu haram, abincinsa haram, wa guziya bil haram, an ciyar da shi da haram, an kaza an kaza, komai nashi haram. To kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ina Allah zai amsa?
Ma'ana ashe haramci na hana amsa addu'an mutum, cin haramun. To amma in ba wannan ba, wallahi in kai addu'a harami ta Madina ko ta Maka, in kai shakka ma, to imaninka mai rauni ne, imaninka mai rauni ne. Ni ina zaune sai zuwa na Saudiya na farko, sati ɗaya kafin in tafi, ban taɓa sa ma raina zan ma je Kano ba, garin gurasa, ko nan bai zo min a rai ba. Kun fahimci magana? Wallahi sai ga takarda ta zo a sati ɗaya, sai ga ni a Madina. Kuma ran da na shiga Madina, ranar Allah ya taimake ni, a daren kuma na shiga Rauda. Ina sujada, abu biyu na fara roƙon Allah. Na ce, ya Allah, ka san dai ni bawanka ne mai zunubi, ba wanda ya san ka kamar ni. Roƙon da nake, duk da zunubi na, Allah ka yi mun kawaici, ka sa rahamanka, ka kawo ni wannan wurin mai daraja. Ina roƙonka irin wannan rahaman kakka kasa gafarta mun ran da zan haɗu da kai. Bukata ta na farko kenan, ni dai ka yafe mu. Na biyu, Allah ka sani ban taɓa aikin hajji ba. Allah a hannunka abin nan yake. Allah ka azurta ni da zuwa aikin hajji. Wallahi malam, aikin hajji na gaba sai gashi ina labbaik Allahumma labbaik. Shi ma sati ɗaya kan in je hajji ban san za ni hajji ba, ban sani ba. Wanda ya biya min hajji yanzu in ya ganni ba zai gane ni ba, ba zan gane shi ba. Kuna mamaki ko? Abokin wani malaminmu ne ya ce shi kuɗi yake da shi, kawai yana son mutum ɗaya da ke da'awa wanda bai taɓa aikin hajji ba, ya samu wasu riba a kasuwancin da yana so ya biya mishi je aikin hajji. Wallahi ban sani ba aka ba da sunana. Sai da ta nuna ribis aka ce zo ka tafi. Na ce to kun kyauta, da kun hana ni bacci tun a baya. Ko kuma Malam Ismail, sun kyauta, sun kyauta. Wani ya je ba wani kyautar miliyan 1, bai taɓa samun kuɗi ba, aka yi rinka zuba kuɗin asilin yana kuɗi kuɗi kuɗi. Sai da asuba aka zo aka kamo shi aka ce kai zo kai sallah, ya haukace. Ba a haka. Da ya ɗan upgrading ɗin tunaninsa, ya ba shi ɗan 50,000, ya gama kuka yana godiya, ya ce ina gama wasu sun zo zan nan ƙara ma 20. Sanda ya saba ya gane Allah zai iya mishi fiye da haka, sai ya ba shi sauran. Amma ka ga mutum haka nan ka danna mai. Akwai wanda ya gwamna a garin nan, wani abokin su primary school mate ɗinsa ne, kawai ba shi kwangilan kawo taki, lokaci guda miliyan 700 da wani abu ya samu riba. Wallahi sai faɗi ya paralyze. Kuɗin da ƙarshe asibiti suka ƙare kenan. Haka ya mutu ya bar sauran kuɗin. Abokan suka ce kai ka kashe shi, da ka bi shi a hankali da ba haka ba. To amma kai musulmi ai ya kamata ka gane inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah zai iya baka, ya ba wani, to ba abin mamaki ba ne. Allah ka ba mu daga halal. To shine a nan Allah ta'ala taƙaice yake ambatawa, yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, lokacin aikin hajji wasu watanni ne sanannu. Don haka duk wanda ya wajabta ma kansa aikin hajji cikin waɗannan watanni, to babu maganan saduwa da iyalinsa, sannan kuma babu fasikanci, kuma babu jayayya cikin aikin hajji. Kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi, kuma ku yi guziri, amma mafificin guziri shine takawa. Kuma ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoro ya kuma abota hankula, ma'ana ya ulil albab. Wannan Allah ta'ala ya kawo su hukunce hukunce da ake so duk wanda zai je aikin hajji ya kiyaye su, ba dan cewan a aikin hajji ne kadai suke haramun ba, sai dai aikin hajji ya fi sauƙin mutum ya aikata irin waɗannan laifuffukan. Wuri ne na cakuɗuwan maza da mata, shi yasa Allah ce fala rafatha wala fusuka. Kai magana da matar da ba taka ba ta magana ta sha'awa, wannan laifi ne. Mutum ya saci dukiyan wani abu ne mai sauƙi a ma mutum sata aikin hajji, abu ne mai sauƙi dan a yi ma mutum sata, dan a yi fasikanci, ai kaza, dukkansu suna da sauƙin faruwa in dai ba mutum yana da tsoron Allah ba. To shi yasa sai Allah ya kawo waɗannan, kuma sannan ce wala jidala, babu jayayya. Saboda duk haƙurinka in ne kaga za ka aikin haji, to ka ƙara guzurin wani haƙurin kuma zai ƙare, zai ƙare. Duk haƙurinka sai an ƙure ma maneji, sai ka ƙara wani haƙurin akan haƙuri. Yanzu wani daga an ce an biya mishi kujeran hajji zai ce ku kira wani ku gaya mishi. In zai tafi ya ce zan ma wani sallama, na tafi sallama, na tafi kaza, ko ba haka ake ba? Ai ta murna. A ce to kar ban za ku yi wata ɗaya, ce ai ni ko wata uku za a yi, ko bari ya isa. Haƙuri ake magana. Daga sanda aka gama aikin hajjin nan za ka yi ta jin su a hajjin bana ana mu jirgin mu an cuce mu, PO ɗin mu ma mun neme shi ba mu gan. To ya za ka gan shi? Ka tara mai gajiya, ina PO? PO ba shi ke da jirgin sama ba.
ES ɗinku na jiha ba shi ke da ikon ya baku jirgi ba. Na hakon kansu sai abin da Saudiya ta ce musu. Amma za ka je na cewa mun gaji da ƙaryar da PO ke mana, ko nakon ba za ta iya warware matsalar ba, sai abin da Allah ya yi. To sai ka ji mutum yana guzurin shi ya ƙare. Wani ya zo ana ɗawafi an taka ka, kana ji kana gani, wani zai sa gwiwan shi ya bankaɗe ka, ya ture ka, a taka ka, a matse ka, duk ka yi haƙuri. Ba buƙatan kai faɗa, ba buƙatan kai hayaniya. Wanda ya ture ka, ka koma gefe ka ƙyale shi, ci gaba da addu'anka. Ba shi kenan ba? Wanda ya zage ka, ƙyale shi, zagi ya iya, kai ambatan Allah ka iya, sai me? Ba buƙatar rikici. Ko ba aikin haji ba, haka ya kamata rayuwarka ta zama. Ba kowa za ka kula ba a rayuwa. Wani ya zage ka, ya zage ka, ya zage ka, ran da ka kula shi, shi ya yi daraja. Kana kula shi, ka ba shi added value. Shi yasa ba duk wanda ya maka haushi kake kula shi ba. Wani hasada ne za ta motso shi. Mai hasada ko ruwa ka fada zai ce ka tada kura, ya ka iya, ya ka iya. Har abin da ba kai kai ma kanka ba Allah ya maka, sai mutane sun zage ka akan shi. To ya za ka yi? Ya za ka yi? Za ka ce ma Allah baka san alkhairin da ya maka ne? Ko za ka kashe kanka ne don ana zagin ka? Duk duniya ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi. Don haka ka sa ranka inuwa. An zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Haka suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukka aje wannan Allah da ya halitta ma sai da aka zage shi. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Allah ya fushi ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ƙarya kuke yi, baya dacewa ga Allah mai rahama ya rikida. To idan an zagi Allah da shi ke azurtawa, kai dan garinku dan me ba za a zage ka ba? Za a zage ka. Sannan kuma Malam Jafar Mahmud Adam ya yi wata magana mai muhimmanci, Allah ji kansa da rahama. Har gobe in na tuna maganan nan ina ƙara respecting ɗinsa, ina ƙara girmama shi. Yake cewa duk wanda ka ji ana cewa ku zaunar da shi, to a tsaye yake, ba rago ba ne. Duk wanda ka ji ana ai sai mun ga bayan shi, to ashe dama a gaban ku yake. Lamba ɗaya kenan. Sannan duk wanda ka ji ana cewa ku kamo shi, to a guje yake, ba tsayawa yayi ba, aiki yake yi. Duk wanda ka ji ana ku riƙo shi, dama an yadda ya tafi ne. Wanda ka ji ana ku zaunar da shi, an yadda ya zama sadauki ne. To dan me za ka dawo kuma ka kula wanda shi bai kai inda kake ba? Ba daidai ba ne. Shi yasa duk wanda ya maka kawai ka yafe mishi, ka ƙyale shi. Kai zuciyarka kar ta zamto bola. Zuciyar da ke da riko da aje datti ita ce zuciyar ta ba ta da tsafta. Amma zuciyar da ta ƙoshi ta san Allah ba ta riko da mutane. Illa iyaka an kaga wani bai da amfani ko zai cutar da kai, ka kewaye shi ka ci gaba da sabganka, ka tafi, ba za ka jira shi ba. Allah ya taimake mu. To wannan da Allah subhanahu wataala ya faɗa, malamai suka ce ayan tana magana kan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana watannin hajji da cewa watanni ne sanannu, wato watan Shawwal, Zulqa'ida da Zulhijja. Sannan sai Allah ya nuna cewa duk wanda ya ƙulla niyyan aikin hajji a waɗannan watanni dole ne nisanci kusantar mata da maganganu irin na kwarkwasa wanda suke tada sha'awa, kuma ya nisanci duk wani aikin saɓon Allah wanda ya haɗa har da abubuwan da aka hana shi aikata su lokacin da yake cikin harami, da zagin musulmi. Kar ka rinka zagin mutane. Na yi wani rubutu kila sun gani, asar ne na karanta. Annabi Yusuf alaihi salam yana zaune ga alade zai wuce, sai ya ce ma aladen nan taka lafiya. Sai mutane suka ce alade ne fa. Sai ya ce ba aladen ne damuwa ba, harshe na nake so in koya ma ɗin alkhairi. Wanda ya ce ma alade ya taka lafiya zai zagi musulmi? Ba zai zage shi ba. Ga hadisin Imamu Muslim da muka karanta da ku shekaran jiya. A ran alkiyama akwai waɗanda sallansu za a ɗauka a biya mutumin da suka zaga. Ka zage shi an biya shi da azuminka, ka zage shi an biya shi da zakkan da kai, ka zage shi an biya shi da asalin abubuwa na alkhairi da sallah da mutum ya yi. To dan me za ka je kai aikin da wani za a biya da aikin ranar alkiyama? Wannan bai zamto daidai ba. To da wannan shine sai malamai suka faɗi wannan, suke cewa ya kamata mutum ya guji jayayya bayan zagin musulmi ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya aikin hajji don Allah, bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, to zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Haka Imam Bukhari ya ruwaito a hadisi na 1521 da Imam Muslim a hadisi na 1350. Daga nan a cikin ayan sai Allah maɗaukin sarki ya kwaɗaitar da wato su muminai kan aikin alkhairi, na bayyana musu cewa duk abin da bayinsa suka gabatar na alkhairi, kaɗan ne ko mai yawa, to zai ga sakamakon a wurin Allah. Wa ma taf'alu min khairin, ko menene, fa inna Allah bihi alim.
Babu wani abu da za ku aikata na alkhairi face Allah ya sani. Bishiya wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ga wani mutum yana jujjuyawa a gidan aljanna sakamakon bishiya, itace da ya kawar akan hanya saboda tana cutar da mutane. Wannan mutanen kaga zai yi akwai musulmi, akwai wanda ma ba musulmi ba, amma matuƙar tana cutar da mutane sai ka cire ta. To Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ga wani, Annabi sallallahu alaihi ce ya ga wani mutum yana juyawa a gidan aljanna saboda wannan bishiyan da ya cire akan hanya. Kamar yadda jiya muka faɗa, matar da aka azabtar da ita saboda ta cutar da mage, ta ɗaure ta, bata ba ta abinci ba, bata sake ta ta je ta ci daga abin da Allah ya samar a doron ƙasa ba. Malamai suka ce sannan Allah ya umarci masu zuwa hajji da su yi guzuri na abin da za su buƙata a wannan tafiyan tasu, domin kada su je suna roƙon mutane abin hannunsu. Allah baya son mutum mai roƙe-roƙe, mai bani bani. Ina fata mun gane. Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ta'ala ya ce hannun da ke sama yake bayarwa ya fi hannun da ke ƙasa yana amsa daraja a wurin Allah. Duk mutumin da ka kame baka roƙon shi, kai a karan kanka za ka yi daraja a idon shi, za ka yi kwarjini, za ka faɗa kuma zai saurare ka. Amma daga ran da mutane suka san kana da alaba ku mu samu, to duk matsayinka wata rana za su caɓa maka maganar da kai bai kamata su gaya maka haka ba, kuma kai ka ja ma kanka, kai ka ja ma kanka. Amma abu na farko da ake son musulmi da shi, wadatar zuci, wadatar zuci. Ka sani Allah ne mai yi, kuma duk abin da wani ya mallaka a duniya kar ya taɓa tsole maka ido, kar ya taɓa tsole maka ido. Ka sani Allah ke badawa. Kai ma abin da Allah ya baka, wani na yana fata ya samu kaman shi, bai samu ba. Saboda haka ka damu da abin hannun mutane, musamman mutumin da ya siffanci da addini. Kamewa daraja ne sosai a cikin rayuwar ɗalibin ilimi. Kamewa, iffa, yana daga cikin abin da ke ɗaga status ɗin mutum ya kai ka inda baka tsammani. Amma daga ran da mutum zai ma ungo ka amsa, tun yana baka mai kauri zai fara zaizayewa, wata rana zai daka maka tsawa ya ce yi min kaza, kuma bayan da ka iya. Amma da ya san bai baka, baka jiran shi ya isa, ai ido ba mudu ba ne, amma ya san kima, ya san kima. Kuma ko da fasasshen riga kake sawa da hudajjen takalmi, in ka riƙe darajan ka, daraja gare ka. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Shi yasa Allah ta'ala ne ce wa tazawwadu, ku yi guzuri. Wannan guzurin a aikin hajji, wannan guzurin hatta a rayuwarka ta yau da gobe. Ka nemi sana'an da kake yi, ka roki Allah ya sa ma sana'anka albarka, ka kuma yi haƙuri, ka dage, kar ka zamto mai bibiyan mutane, kana biwa ne, ka buwa ne, ka buwa ne, ka rarumi kaza, ka rarumi kaza. Wata rana za su yi ma wulakancin da sai ka kwana kana kuka. Za su wulaƙanta ka, za su tozarta ka. Amma duk ran da ya zamto kana magana with full authority, ya zamto cewan kai ɗin ne, ba wakilci ba ne, ba kuma wani ba ne, to a nan sai ka ga ko hulɗa da kai mutane za su yi, sai sun yi hulɗa da kai ta girma, za su yi hulɗa da kai ta girma. A wannan lokacin kuma addini ya samu ɗaukaka, addini ya samu mutunci. Don duk lokacin da masu addini suka yi daraja, to addinin ya yi daraja. Amma duk lokacin da masu addini ya zamto ba su da kima a idon 'yan duniya, to addinin ne ake kaskantarwa. Shi yasa na Allah ce ku yi guzuri, ya umarce su da cewa su yi guzuri, kada su rinka roƙon mutane abin hannunsu. To amma kuma duk da haka su sani cewa Allah ya nuna cewa guzurin da ya fi kowanne muhimmanci shine guzurin takawa, domin ita ce abincin zukata, kuma ita ce abin da wato ake samun jin daɗi na har abada. Idan Allah ya baka jin tsoronsa, to ya baka dukkan arziki, ba zai tozarta ka ba. Fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ko da ka je halin babu, sai a baka ƙarfin hali. Ko ba haka ba ne? Ko babu sai ka ga cewa ba za ka daije ka walakanta ba. Aƙalla ka tsare mutuncinka, ka tsare ma 'ya'yanka mutunci, ka tsare ma addininka mutunci. To shine Allah ta'ala ya faɗi wannan. Wannan ya bayu ne saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mutanen ƙasan Yaman sun kasance suna zuwa aikin hajji babu guzuri. Haka suke taron aradu kenan ko in ji Malam Bahaushe. Sukan zo aikin hajji babu guzuri, sai su ce su masu dogaro ne ga Allah, inna mutawakkilun, mu masu dogaro ne ga Allah. Amma idan sun iso garin Makka sai su rinka roƙon mutane, tunda dole sai sun ci abinci, sai su je suna roƙon mutane. Sai Allah ya saukar da faɗinsa yake cewa kuma ku yi guzuri, ma'ana wa tazawwadu. Amma mafi alkhairin guzuri shine takawa. Sannan sai Allah ya umarci masu hankali da ita, wato su yi takawa ɗin, domin su ne waɗanda suka san amfanin takawa. Muna da sauran lokaci?
To, mu je aya ta 198.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Na'am.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Wato babu laifi gare ku ku nemi falala daga Ubangijinku, don haka idan kun gangaro daga Arfa to ku ambaci Allah a wurin da ake kira Mash'arul Haram, kuma ku ambace shi kamar yanda ya shiryar da ku, ko da yake a da kun kasance daga cikin wato waɗanda suke batattu ne su. Allah subhanahu wata'ala ayan malamai suka ce ya ci gaba da bayanin wasu daga cikin ayyukan aikin hajji. Allah ya bayyana ma mahajjata cewa babu laifi don sun zo aikin hajji sun yi wani abu na kasuwancinsu. Babu laifi idan mutum zai tafi aikin hajji ya tafi da wani abu na kasuwa irin wanda kasuwancinsa bai haramta ba asali a shari'a, ko kasuwancinsa bai haramta ba a ita ƙasar da zaka je aikin hajji, ita ce Saudiya. Kamar misali yanzu mutumin da zai tafi aikin hajji, ai na ga ana ba shi 32 kg ne ko 40 kg ko hand luggage yana da 8 ko 10 kg, sannan kuma yana da 32 ko 30 kg na asalin kayansa. Duk da dai na gaba a ba da na tafiyan sai na dawowa, amma asali na ba a ɗauka ne ko, amma na ba da ko. To amma ba ku ba su jakan na tafiyan ai, sai an je can kuke ba su jaka. Da za ku ba su jaka daga nan za su gane kuna so su ɗauka. Eh? To ya za a nemi gane Moscow ku ce ba zai tafi ba, ya zo ya sa kayan shi mai tsada ku zazzage a airport. A wurin bita ina ganin kuna faɗa musu haka a bita? Ba a faɗi. To kaga wasu sai da kejin ake yi, magana ta gaskiya. Wasu akan sayar ne. Hanyoyi wani abokinmu yana aiki a Pilgrims ya ce malam da kafana ne rubuta resignation na gudu. Dakta ne. Na ce dakta irin ku bayin Allah, ya ce ai wuta na ga zan tafi. Na ce su a aikin hajjin, ya ce ƙwarai. Me ya faru? Ya ce to a nan zan iya zayyana maka hanyoyi guda 9 wanda za su iya mai da kai multimillionaire aikin haji, amma ba kai wasa ba dukkan su kofofin jahannama ne. Kuma wallahi da gaske ne. Ya ce na farko ka ga uniform kaɗai in aka baka supply abin da ya shafi su uniform da jaka da kaza da kaza da kaza, ya ce nan wata ƙofa ce. Ya ce ka ga accommodation, ka ga transportation, ka ga feeding, ka ga medical, haka ya ta kawo su. Ya ce to haka na ga kuɗi kawai bi gairi hisab suna shigowa. Na tambayi dalili aka ce wai nawa ne, ni kuma na san ban aikinsu ba. Ya ce shi yasa sai na tattara na ce to Allah ya kawo wanda zai iya, ni na bi nan. Ba ina cewa a bari ba ne. Akwai waɗanda sun fi shi ƙarfin hali suna yi, akwai wanda sun fi shi gogewa kila da shi ya san kanshi ne. In ka san kanka sai ka san hanyar da za ka bi. Annabi Yusuf da ya ga cewan zai halaka takawa da gudu yayi, kuma annabi ne, kuma Allah bai zarge shi ba. Har ya ce as-sijnu ahabbu ilayya, gara in je gidan yari. Kaga in ka gane kana da matsala harkan mata kar ka shiga. A ce malam baka zuwa mana wa'azi, ka ce wallahi akwai Ustaz na nan zuwa, mu muna can mun tafi babban saura masallacin juma'a, ko ba shi kenan ba. A ce ba ka zo mana wa'azi ba, mata na ta neman ka, ka ce wallahi Mus'ab ta riƙe ni, akwai wani malami na nan zai zo. Hakan ka san kana da matsala da kuɗi kar ka shiga. Ke malam za ka yi tirejara, ka ce wallahi ba zan yi ba. A karama kalla ku ne manya, a nan yara ne, kawai ku riƙe kuɗinku. Ku zo in koyar da ku na hau da sarhu da balaga da mantiki, kowa ya gane larabci, amma ku riƙe kuɗinku. In ba haka ba sai su baka ka kasa haƙuri. Daga barin a razan maida musu sai a ce aiki ya taso ba kuɗi, shikenan an dinga ma habaici. Ai posting ɗinka a social media, a zage ka a mimbari, ya ka iya, kuma ka ci dole kai shiru. Shi yasa kar ka yi da sun ce gashi ka ce a'a, ku riƙe abunku. Na haka aka yi ta waƙan an ci kuɗin makamai saboda zalunci da rashin kirki, kuma ba cin aka yi ba, kuma da aka cin kai kafi kowa mora in ma an cin dan rainin wayau.
Ku yi haƙuri, mu malaman millennium ne, mu 'yan zamani ne. In ka ɓare mana boko sai mu koma profession ɗinmu, dama science mu muka karanta. Sai mu je maka boko, tsuran boko, ka fahimce mu in boko kake ganewa. Saboda wasu ba su da mutunci, ba su da kirki, ba su da addini in the defensive side. Ai ta tare ku, ai ta tura muku, ai ta tura muku. Kana na subhanallah, wallahi ba haka abin yake ba. Wani bai bukatan ba aya da hadisi, barge mai rayuwa za ka yi ragas, ya san cewa idanka da kwalli, ka san duniya, ka san rayuwa. In ya kwankwasa ya ji kana da nauyi, gobe kura ta san gidan mai babban sanda, ba zai maka ba, ba zai maka ba. Yana ma sharri, ka ɗauki lauya. Dama bai kamata kana malami da kake koyarwa baka da wani legal, wani wanda ke baka legal advice ba, wani wanda ya san shari'a, ya san kotu, alƙalai ma ba wanda suke lauyoyi ba ɗaya ba ba biyu ba, ya kamata duk kana da su. Maganganunka, aikace-aikacenka ya zamto akwai lauyoyi a kansu. Wani na hawa ko social media ya zage ka, maka shi a kotu. In ɗan Kaduna ne, ka ce a Enugu za a yi shari'an, kuɗin mota ma bai da shi, kai wuji-wuji da shi. Wa billahi lazi, ka ware miliyan 3 ka ce shari'a za ka yi da shi, ka karya lagonsa don 'yan baya su san kai ba kan wallasa ba ne. Haka ake yi. Wanda ya ce maka kaza, ka maka shi kotu, kuma kai ka zo ka ci gaba da inna alhamdulillah, lauya ya je ya ci gaba da shi. Ya ake ciki? Ka ce ya ce a Lagos za a yi shari'a. To ai mu da kuɗin motan ko zuwa Zaria, to sai ku tafi prison kawai. Ka je prison kai wata 7 saboda ka zagi shehiwa ne. Goban ya fito zai ƙara, wani zai ƙara yi. To amma sai abu sai a ce ba ku yi ta haƙuri, ku na annabawa ne. Ƙarya ne. Wanda yi masa ake yi, wanda yi masa ake yi. Muna nan, Allah da ba da jimawa ba za mu fitar da team ɗin da duk mai cin mutuncin addini kotu za mu rinka kai shi. A social media ku ci gaba, wallahi ku ci gaba. Duk wanda ya ci mutuncin mai mutunci, ba duka ba zagi, lauyoyi ne, lauyoyi ne manya kuma sun yadda za su ba addini kariya. Sai mu maka ka a kotu, a ɗauko maganganunka. Ko a Zariya ba a jima ba wani abokin mu ma wani haka, har yau bai ƙara ma wani rashin mutunci ba. Wani yaro ne ya addabi mutane da rashin kunya. Duk darajanka ba zai hana ya zage ka ba. Ya zagi sarki, ya zagi malami, ya zagi ɗan siyasa, kowa bai da mutunci a idansa, ba wanda ya sai gaya mishi, ba wanda zai maka faɗa. Ni ɗin nan wallahi da na san ban da wanda zai mun faɗa ba zan karantar da ku ba. Mu muna da masu yi mana faɗa, muna da masu ja mana kunni, muna da masu nuna mana kuskurenmu da gyaranmu. Suna nan a raye kuma suna jin mu. Cikin sa akwai malamin mu Dr. Abubakar Sani, Dr. Abubakar Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Duk abin da muka yi na daidai zai karfafe mu, abin da muka yi kuskure zai ce ku gyara kaza, kaza ba haka yake ba. Duk ran da ka rasa wanda zai maka faɗa, wallahi ka tashi aiki a rayuwa. Duk ran da ka ji ka girma kai, wai kai yanzu wani mufti ne na gaba ɗaya, a rayuwa ba ta tafiya a haka, ba ta tafiya haka. Duk abin da kake jin ka taka, wani ya fi ka, wani ya fi ka, wani shi ya fi ka shekaru, ya fi ka sanin rayuwa. Wani ba zai iya karanta littafi ba, amma kana faɗin kaza zai gane akwai kuskure, za ka faɗi, ba za ka ci nasara ba, saboda shi ya fi ka sanin rayuwa. To dan kana malami ko kana da awa bai hana ka ji shawaran waɗanda ba malamai ba ne. Malam, abin nan a duba kaza, akwai implication kaza, sai ka duba. Ko kan ka faɗi abu ka tuntuɓa, kar ka zo kawai an gaya ma abu ka zo ka hau kai ta gaya ma mutane. Ana irin wannan mimbari wannan za ka zo ka hau, wani zai tare ka, malam an fayi abu kaza, dalan da ma da aka ce kaza, wane ne ya saci kaza, wa a'a, ina ruwanka? Mimbari wurin labarin dala ne? Mimbari wurin gina lahira ne. Wanda ke so ji labarin dala je kama an ce ka ce, ko ba shi kenan ba, ya je jakan magori ya saurari labaran ƙarfe 7, duk zai ji labarin duniya. Mimbari yana maganar lahira ne sannan duniya, amma ba yana ba duniya priority ba ne. Sai a sa ka zo kai ta ɓaran ma malam, kai ta shiga abin da baka sani ba. Asalin gaskiyar maganan ma ba shi mutane suka gaya maka ba, mutane ba su da kirki, sai a juya magana a ƙi gaya ma gaskiya. Malami ya zo kuma ya ta hawa, ya ta faɗa, ya ta faɗa, a ƙarshe kuma sai ka ga abin ba haka yake ba. Ka rage standard da quality na da'awarka idan kai haka. Saboda haka akwai buƙatan tuntuɓa, akwai buƙatan haƙuri. Wani abun ma haƙuri ake a shiru ya wuce, ba shigansa ake ba. Lokaci yayi ko? Har na wuce? To a yi haƙuri. To insha Allah za mu takaita a nan. Akwai baƙi da muka yi, akwai Hajiya Madina ko daga ƙasan Amurka wanda ta kawo mana ziyara, kasantuwan mace ce, har yanzu ba mu masallacin mata ba, amma insha Allah muna fatan sanda za ki sake zuwa Najeriya, in Allah yadda za ki tarar da yawwa, ko kila ma ku za ku gina masallacin matan.
Wanda za ki zo ki tadda 'yan uwanki mata waɗanda za ki gaisa da su, ki musu fata alkhairi. Tana daga cikin waɗanda suke taimakon addini ƙwarai da gaske, suna ba da awa gudunmuwa, musamman abin da ya shafi marayu. Ta zo ta sun ba da gudunmuwa na marayu. Jiya muna Arewa House, mun ga abubuwan da suka yi na alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya mai da ke cikin iyalanki lafiya, Allah ya tsare muku imanin ku da rayuwanku. Sannan akwai aminai na da na hangi shigowansu, akwai Malam Bashir Mu'az, na ga shigowan shi shi ma, amma ban ga ta inda ya ba, dan shi waliyi ne, bacewa yake yi. Ko taimakon marayu zai bayar bai sa sunan shi, sai dai ka gane ta in ka ga dubun nan sai ka gane alhaji ne ya sa su. Akwai dan uwa Malam Sani Yahaya wanda muke ce ma Amemiya, shi ma na gan shi ta shigo tare da na'ibi Malam Kabiru Abubakar. Muna muku maraba, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya yi marayuwa albarka. Na ban ji ba. Akwai Malam Adam Idris, shi jiya ai na faɗi nashi tun ran Juma'a, shi na ambaci sunan sa ran da na nuna Malam Abu Abdurrahman da Ladan, shi na fara kiran sunan shi kafin su. Malam Adam Idris shi ma ranan bai zo ba, amma yau muna tare da shi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. A ƙarshe a gurguje, akwai ta mata daga jihar Gombe wanda ta ce sun samu shekara 24 da yin aure da mijinta, amma har yau Allah bai azurta su da haihuwa ba. Don haka tana roƙon don Allah a sanya ta a cikin addu'a, Allah ya ba ta haihuwa. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki, muna tawassuli da asalin wato a Ƙur'ani da muke karanta da azumin da ke bakinmu, Allah ya azurta ki da haihuwa, Allah ya baku kuma zuriya ta gari. A ƙara yin haƙuri, wani haihuwan ma ba alkhairi ba ne ga mutum, to amma dai rai yana so ƙwarai da gaske. To amma muna roƙo Allah ya baki haihuwa kuma ya baki nagari. Akwai ogana da ya koya min sana'an printing, shi ma yana nan, Oga Muhammad, duk da shi makwabcinku ne, dan unguwanku ne. Gashi can yana ji na ina maganar sana'a na sai yana ta mun dariya. Ina ga kimanin shekara ai ya kai 10 ko zai kai shekara 12 tun muna tatata a koyan printing. Haka muka dinga yi muna ci abinci, Malam Ismail, mu sai littafi kuma mu je mu koyo karatu. Ba mu taɓa roƙon wani ba, alhamdulillah, da guminmu muka yi, kuma Allah ya taimake mu har haƙa ta kaima inda ake nema. To Malam Muhammad yana cikin waɗanda suka taimake ni ƙwarai da gaske. Na rinka yin sana'an printing, ina buga littattafai. Akwai littafin Kaddara Ta Riga Fata, a ko na manta wai kashe wani littafi na Professor Mansur Sakkwato, cikin taimakon Allah mu muka buga littafi a lokacin. So suna daga cikin littattafan da Allah ya kaddara mu muka yi su a wannan lokacin ta sana'an printing. Da haka ko yau tarin caɓe, in kana da printing ka kawo, za mu ci abinci. Sana'a goma maganin mai gasa, haka ake, ba a zama a wuri ɗaya. Duk inda ta kwana kawai sai a sha a wuce wurin. Muna roƙo Allah ya sa mu neman mu albarka, Allah kuma ya azurta kowa da halaliyansa. Wanda suke nema Allah ya buɗa musu hanyoyinsu, wanda suka samu Allah ya masamun su albarka, wanda ba su da shi Allah ya ba su, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Kar a manta, yau saura kwana 3 insha Allah mu rufe tafsiri ko? Ranar 24 Allah da za mu rufe. Da za ku yi mun afuwa ma sai mu dawo da shi 22. Baba, a kai da hudun ko? To Allah ya kai mu lafiya. Wato askin ne ya zo gaban goshi, an ya mutse daga tahaddudin jiya kam jiki magayi. To amma ba komai, Allah ya amsa mana, Allah ya sa muna yi a sa'a, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.